الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت بركتنا وأحسنت معافاتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غائب أو حي أو ميت. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah godiya, Allah mai komi kuma Allah mai kowa, wanda ya taimake mu kuma ya kaddara mana wannan haɗuwa a wannan masallaci na Sheikh Abdullahi Fodio a wannan gari na Birnin Kebbi, a wannan shiya ta Badariya. Muna yi ma Allah godiya kuma na roƙo ga Allah subhanahu wata'ala shi gwada mana an buɗe wannan masallaci lahiya, kuma ya taimaki limaman wannan masallaci shi musu jagora. Kuma muna roƙo ga Allah ya taimaka mana wannan shiya ta Badariya, da mu da su Allah shi haɗa kan wuri guda. Da mu da su Allah shi aza mu ga abin da Allah ka so kuma yana yarda da shi. Mu duka Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ya sa aljanna makomanmu. Wannan masallaci kamar da kuka gane dai, kun ga yadda aka yi wannan aiki, aiki ne kyakkyawa da an kai da niyya mai kyawu. Niyyar da aka yi da shi mai kyawu shi yasa kuka ga an yi wannan aiki. Alhaji Ibrahim Bagudu wato ya yi ƙoƙari ƙwarai wajen abin nan kyautace wannan aiki. Mu wato abubuwa da suka faru, Malam Alhaji Ibrahim Bagudu ya ce muna mu nemi hili kuma shi zai gina mana masallaci. Kuma da muka nemi hili, Malam Ibrahim Bagudu ya yi tsaye gina masallacin ga yadda babu wanda ya zaton haka nan cikinmu haka zai gina shi. Saboda haka muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya taimaki Ibrahim Bagudu, ba shi kaɗai ba, da Atiku Bagudu. Allah shi taimake su dukkan su, Allah shi musu kyakkyawan sakamako da suka fara wannan aiki aka kawo ƙarshe ne. Wannan gwamnati ta yi mana alkawari akwai abubuwa da gwamna zai diba shi ma in ya zo don unhwanin mutanen Badariya da kuma wannan masallaci gaba ɗaya. Shi ma mana masa addu'a, Allah shi mai jagora, Allah ya daidaita shi ga abin da ya kaso, kuma ya haɗa kan muri guda, ya ba mu kariya da tsaro ne daga shiri ko wani iri, ya taimake mu akan maƙiyanmu da mahasada na cikin gida da na waje, ya kare mu daga sharrin munafukai na ɓoye da na bayyane. Duk shirin da suka kulli ko a ɓoye ko a bayyane, Allah ya sani, Allah ya mai da shirin nan gare su. Mu kuma Allah ya ba mu kariya, kada mu kulla mu kowa shiri. Sa'an nan wato da yake ba dogon bayani naka son in yi ba, su wa'annan shugabanni namu da suka taso, wato na gayyace su don su zo wannan, kuma tare da umarnin Ibrahim Bagudu cewa a gayyace su, duk abin da Allah lura su shi zai ɗauka. Saboda haka a gayyato su su taho a buɗe wannan masallaci don a ci gaba da sallah ciki ne. Kuma Allah ya kaddara dukkansu sun taho wadda duk aka zato. Muna roƙo ga Allah shi musu sakamako mai kyawu, kuma da mu da su Allah shi haɗa kanmu, shi haɗa kan wannan ƙungiya tamu, shi haɗa kan musulmi baki ɗaya, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ya sa aljanna makomanmu. Yan uwa musulmi, so nake ku kyautace niyoyinku, ku kyautace manuhohinku. Kun sani akwai yini guda wanda duk cike za mu taruwa. Da muminanmu da kahiranmu duk za a tara mu cikin wannan yini. Allah ya ce, "Fadharhum yakhudu wa yal'abu."
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Ci gaba. Fadharhum yakhudu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'aduna yawma.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون.
Khashi'atan.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Jama'a, ku yi ƙoƙari ku yi ayyuka masu kyawu.
Kun ga ban ko fara da aya ta da nika fara da ita ba a yau. Wato, ma kana Allahu liyadhara mu'minina, kun ga ban ko fara da ita ba yau. To abin da nika so ku lura dai, ku kyautace niyoyinku, ku kyautace ayyukanku. Duk abin da za ku yi, ku yi saboda Allah. Abin da za ku bari, ku bari saboda Allah. Ranar kiyama da mu da kowa da su ma waɗanda ba su nan, duka Allah ya yi mana alkawari, ya ce fadharhum, ka rabe da su, Yahudu su kutsa su yi ta maganganun abin da ba su san wanda yake ba, su riƙa sa kansu suna bayanin abin da ba su sani ba. Wayal'abu, su riƙa wasa, hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, har su haɗu da yinin su wanda an kai musu alkawari. Yawma yakhrujuna min al-ajdasi, ranar da za su hito daga kaburburra. Yawma yakhrujuna min al-ajdasi sira'an ila nusubin yufidun, da sauri, ka'annahum ila nusubin yufidun, kamar su suna gaggawa zuwa ga wata tuta wadda an ka kafa. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah, idanunsu ta kaskanta, walakanci ta lulluɓe su. Zalikal yawmul ladhi kanu yu'adun, wannan shine yinin da an ka kasance ai musu alkawari, su makiya da munafikan Allah masu kulle-kullen sheri, su hana mutane su zanna lahiya, su hana ƙasa ta zanna lahiya, su hana musulmi su zanna lahiya, su hana sauran jama'a su zanna lahiya. To wannan yini shine an kai musu alkawari. To Allah ya ce kuma wannan ga kahirai da munafukai kenan. Innal ladhina sabaqa lahumul husna.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
لا يحزنهم الفزع.
لا يحزنهم الفزع الأكبر. لا يحزنهم الفزع الأكبر. هذا وتتلقاهم الملائكة. هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Allah ya ce kuma game da mu'minai, innal ladhina sabaqa lahum minnal husna, lalle waɗanda ayyukansu mai kyau da kalmar su mai kyau ta gabata gare mu, wanda yayi aiki na ƙwarai, yayi magana ta ƙwarai, ko wa'azi na ko wani aiki ne na daban, innal ladhina sabaqa lahum minnal husna ulaika anha mubaduna, waɗanga an nisanta su ga wuta, la yasma'una hasisa, ko motsinta ba su ji. La yasma'una hasisa wa hum fi mashtahat anfusuhum khaliduna, an kaddara musu dawama cikin abin da rayuwarsu take so. Kuma wa tatalaqahumul mala'ika, mala'iku za su tarbe su, suna murna da su, suna taya su murna. Hadha yawmukum alladhi kuntum tu'aduna, kuma musulmi, wannan yinin kuna wanda kun ka kasance ai muku alkawari. Kun ga wannan yini na kiyama an wa musulmi alkawari ne, an wa kahirai alkawari ne. Jama'a, ku zan masu gaskiya. Jama'a, ku zan masu amana. Jama'a, ku tsare gaskiya, ku tsare amana. Ɗaukaka Allah ka bashe ta, girma Allah ka bashe shi. Kun ga Annabi Musa babban malami na cikin annabawa, yana cikin ulul azmi minar rusuli. Amma kun ga malami ne ko sani ne ba a yi ba. Musa ma bai san akwai malamin ba. Mutanen garin da malamin yake ba su ma san akwai shi ba. In banda Allah ya ce mai, ina da bawa wuri kaza, ka te ka yi karatu gare shi. Musa ya kwana inda malami ne, ya tashi bai san shi na ba, don ko tabarmar kwana bai da. Kuma malamin Annabi Musa na. Ko tabarmar kwana bai da, zane guda gare shi. In ya shinhiɗa ya kwanta bisa rabi, ya lulluɓa rabi. Abin ga duci a hilo ne. Annabi Musa ya kwana kusa gare, bai san malami ne na ba. Ga Annabi Musa Allah ya ɗauka shi, amma bai ɗaukaka malamin ba. To ɗaukaka Allah ka bashe ta. Yawan ilimi ba shi ka ɗaukaka mutum ba. Yawan dukiya ba shi ka ɗaukaka mutum ba. Wasu abubuwa ba su ka ɗaukaka mutum ba. Ku yi hankuri da ikon Allah. Duk wanda kun ga Allah ya ɗaukaka, ku yadda da ikon Allah. Duk abin da kun ga Allah ya yi, ku yadda da ikon Allah. Idan kun ka yadda da abin da Allah ya umarce ku, to sai Allah ya taimake ku.
Saboda haka ba dogon karatu zan yi. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa adi'u wa anfiqu.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
In tuqridullaha.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم، والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ku jama'a, kowanku ya zabura da ƙarhi ne yayi abin da ya kaiwa. An ce, an ce, ku zanna kuna an ce kaza, wane ya ce kaza, wa kariha lakum qila wa qala. Allah ya yi kyama gare ku na ku zanna kuna an ce kaza, an ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Ku yi tabbatun wannan, ku yi ibada. Rayuwa ce, kuna ganin wannan hitina da Najeriya take cikinta, hitina ce wadda babu abin da ka maganinta in ba ibada ba. Ibada ɗaya ka maganinta. Saboda haka fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, mastata'tum, gwargwadon iyawarku. Babu shakka Allah ya san imanin mu daban-daban yake. Abinda wasu ka yi, wasu ba su iya yi ne. Abinda wani ka yi, wani bai iya yi ne. To fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, mastata'tum, gwargwadon iyawarku. Wasma'u, ku saurara abinda ake gaya muku. Wa adi'u, ku yi da'a ga abinda aka gaya muku na shari'a. Wasma'u wa adi'u wa anfiqu, ku ɗibi dukiyarku ku ciyar. Ku ɗibi dukiyarku ku ciyar. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda an ka kuntata ma, ya ɗiba cikin abin da Allah ya bashi. Kakkace sai masu kuɗi su ka iya aiki kaza, su ka iya aiki kaza. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa adi'u wa anfiqu khairan li anfusikum. Ku ɗiba abin da ya baku ku ciyar, shine alheri ga kawunan ku. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda duk ya saba ma ruwan rai nai, to wa'annan su ne masu samun babban rabo. Shi yasa kun ga magabatan mu, sai mutum ya biya kuɗin hajji, ya tai hajji don ɗai shi ɗawafi yana faɗin Allahumma qini shuhha nafsi, Allahumma qini shuhha nafsi, don ɗai yayi ɗawafi yana roƙon wannan. Don Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda Allah ya tsare daga ruwa kai ne, bai bi son zuciya te ba, ya bi abin da shari'a ta umarce shi, fa ulaika humul muflihun. Wa'annan su ne masu babban rabo a wurin Allah. Kuma abin da in kun ba Allah rance kyakkyawa, yudaifu lakum, sai ya lunka muku. Yanzu kamar wannan aiki da kuka gani, wannan bawan Allah ya zo ya yi shi, Allah shi ya san abin da zai biya ne. To kowannen ku ba wai ka ce ya wanga aiki ai sai mai kuɗi, ai wanga kan sai mai kuɗi, amma akwai wanda ko wanda bai da kuɗi yana iya yi. To kowan ku yayi masa da'a gwargwadon wanda yake iyawa. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake ku. Da mu da ku, Allah shi haɗa kan wuri guda. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah shi mana maganin maƙiya da mahasada. Allah ya kare mu daga sharrin kowa da kowa. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa aljanna makomanmu. Walillahi ghaibus samawati wal ardi wa ilaihi yurja'u al-amru.
ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه، وما ربك بغافل عما تعملون.
Walillahi gaibu samawati, da gaibin sama da gaibin ƙasa. Walillahi gaibu samawati wal ardi, da gaibin sama da na ƙasa duk na Allah ne. Mu dinga masu wa'azin ku, Allah ya san abin da a cikin zukatanmu. Ko hau minbari yana wa'azi, Allah ya san manufa ta yi. Kuma Allah ya yi alƙawari in kiyama ta yi, wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalin. Kuma wallahi sai mun tambi alladhina ursila ilaihim, waɗanda mun ka aiko masu wa'azi wurin su. Wala nas'alanna mursalin, kuma wallahi sai mun tambayi masu wa'azin da muka aiko. Saboda haka da mai wa'azin da waɗanda an kawo wa'azi, Allah ya yi rantsuwa sai ya tambaye su. To ku kyautace niyoyinku ya jama'a. Walillahi gaibu samawati wal ardi, gaibin sama da na ƙasa na Allah ne. Ku yi niyya mai kyawu, ku yi aiki mai kyawu, ku yi magana mai kyawu, Ku yi manufa mai kyau. Walillahi gaibu samawati wal ard. Allah ya san a zukatan mu masu wa'azi, ya san naku. Wa ilaihi yurja'u al-amru kulluhu, wurin Allah aka mai da al'amari duka. Duka ranar kiyama, da mu masu wa'azin ku da ku masu saurari, Allah ya ce wa ilaihi, zuwa ga Allah, yurja'u al-amru kulluhu, aka mai da al'amari duka. Duka mu al'amarin Allah muke, wuri ne za a dawo da mu. Saboda haka fa'budhu, dan uwa musulmi, bautawa Allah shi kadai, kuma wa tawakkal alaihi, ka dogara ga Allah. Ka bar bin mutane kana ɓaci, marowata, maciya amana, ba su kaza, ba su kaza, kamar wanda muka jin ku da yawa. To mi unhwani a gina makaranta ba a gina malamai ba? Takaici ya kashe shi, ba a ba shi kuɗin ba. Haba, fa'budhu wa tawakkal alai, bautawa Allah, ka dogara gare shi, dogara gare ya san kowa. Wa ma rabbuka bighafilin amma ta'maluna. Allah ubangijin ka bai rabkana ga abin da kuke yi ba. Allah bi asma'ikal husna, Allah ka zaunar da Najeriya lahiya. Allah ka shirya shugabanninta, Allah ka aza su ga hanya. Allah ka zaunar da Arewa lahiya. Allah ka shirya shugabanninta, Allah ka aza su ga hanya. Allah ka zaunar da jihar mu lahiya. Wannan jiha ta mu, Allah ka ƙara mata lahiya da zaman lahiya da haɗin kai da kwanciyar hankali da natsuwa. Allah ka shirya shugabanninta, Allah ka aza su ga hanya, ka ba su mataimaka da mashawarta na ƙwarai. Da mu da su, Allah ka taimake mu, kakka taimaki kowa a kanmu. Allah ka ba mu nasara, kakka ba kowa nasara kanmu. Allah ka ba mu rinjaye, kakka ba kowa rinjaye kanmu. Allah ka ƙarfafa mu, kada ka ƙarfafa kowa kanmu. Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka sa aljanna makomanmu, ka zaunar da garuruwan mu lahiya, ka zaunar da ƙauyukan mu lahiya, ka zaunar da gidajen mu lahiya. Yadda ka tara mu nan, ka kai kowa ya koma gida ne lahiya, ka tara mu aljanna haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sheikh Abbas Jega, Allah ya saka da alkhairi da wannan nasiha da addu'a. Insha Allahu ta'ala, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau, ya ce a sanar da 'yan uwa, kuma su ma kowa ya sanar cewar gobe za a buɗe wannan masallaci insha Allahu ta'ala, ana gayyata kowa. Sannan akwai gagarumin wa'azi na walima a garin Jega, akwai gidan Sheikh Abbas Jega insha Allahu ta'ala. Da wannan muka zo ƙarshen wannan zama, kuma sai in Allah ta'ala ya kai mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.